الحديث الثاني والثلاثون، حديث نتلاتين دبيو، عن أبي سعيد سعد بن مالك بن سنان الخدري رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال: لا ضرر ولا ضرار. Wannan hadisi an karɓo shi daga Abu Sa'id al-Khudri, Sa'ad ibn Malik ibn Sinan al-Khudri, ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: la darara wala dirar. La darara, babu cuta, wala dirar, babu cutaswa. Babu cuta, babu cutaswa. To wannan me yake nufi? Waɗansu malaman suka ce la darara abin nufi kada ka cuci wani don ka amfana da wannan cutar tashi. Wala dirar, haka kuma kada ka cuce shi ko da ba za ka amfana da wannan abin ba. Ma'anarsa, kada ka cuci wani don ka amfana. Yanzu misali mutum yana da kuɗi, sai ka je ka ɗauke, ba ka zalunce shi ba, kai kuma ka zo ka amfana da su. Shine mai wannan shine zarar, ka cutar da wani dan kai ka amfana. Dirar kuma mutum ne yana da dukiya ko yana da kaddara, sai ka je ka sa wuta ka kona ta, yanzu ka raba shi da ita, kai kuma ba dan ka amfana da ita ba. Wannan shine mai dirar. To kowanne shari'ar musulunci ta haranta. La darara wala dirar. Wannan hadisi ne wanda yake ana kafa ka'idoji na fikihu da dama a ƙarƙashin wannan hadisi, cewa dukkan dangin cutarwa shari'a ta haramta. Abinda duk zaka yi ya zanto ka cutar da dan uwanka, to wannan shari'a kuma ta hana ka. Abinda duk zaka yi ya zanto ka musgunawa dan adam dan uwanka, wato musulmi, to shari'a ba ta yi ta ba. Wannan hadisi ne hasan, kuma Ibnu Majah ya rawaito shi da Imamu Ahmad bin Hanbal a cikin Musnad.